Maraya a babin mutum shine mutumin da namiji ko mace wanda ya rasa mahaifinsa banda mahaifiya kafin ya balaga ko kafin ta balaga. Sai ga mutum babba yana cewa shi maraya ne. Yanzu kamar wannan ba Allah sai shi maraya saboda baban shi ya rasu, amma yana da 'ya'ya, ba maraya ba ne. Maraya shine mutumin da ya rasa mahaifinsa qabla al-bulugh, ya rasa mahaifi kafin ya balaga. Daga lokacin da ya balaga, yanzu maganan maraici ya riga ya tashi, kuma ba maraya ba ne, ba maraya ba ne. A babin tsuntsaye ko dabbobi, su kuma wadda ya rasa ko ta rasa mahaifiya ita ce maraya. Saboda kaga yanzu ai ba za ka ga kare ka ce ga uban karnukan, ga uwarsu, uwarsu kawai suka sani. To lokacin da suka rasa uwa, to yanzu zama marayu, amma idan su rasa uba ba su zama marayu ba. Akwai wanda kuma sai su rasa uwa da uban suke zama marayu, kamar baru. A babin tsuntsaye kaga idan uwa na yin ƙoto, uba ma na yin ƙoto. Yanzu lokacin da aka rasa uwa, aka rasa uba, kafin tsuntsu ya kai matakin da zai iya ci ya rayu da kansa, to sai a ce yanzu wannan tsuntsun ya zama maraya. Amma idan mutum ne daga lokacin da mahaifin shi ya rasu kafin ya balaga, to maraya ne, yana cikin wannan abin da ake shaka kyautata masa. Amma daga ran da ya balaga, ya fita a babin maraici. In za ka taimaki, sai dai ka taimake shi a babin taimako na da shi da mai uwa ɗai uba ɗaya matsayinsu ɗaya. In ka ba shi, ba wani fifiko tsakanin shi da mai uwa da uba, duk ɗaya ne. Dan shi ma ya zanka mai uwa da uba, dan ya riga ya mallaki hankalin kanshi. To ana so a dinga kyautatawa marayu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyautatawa marayu ƙwarai da gaske. Shi yasa ma annabi yake cewa idan kana so zuciyarka ta yi laushi, ta zama siririya, ka dinga shafa kan maraya. Idan ka ji zuciyarka ta bushe, ta ƙeƙashe, kana jin ka wani baka da imani, baka da imani haka, zuciyarka ta riga ta yi wani tauri, baka da tausayi, wa'azi baya ratsa ka. Idan ka ga maraya, ka dinga shafa kan maraya, zuciyarka za ta yi taushi. An gane? Sannan wal masakin, ana so kuma ka dinga taimakawa miskinai. Miskini shine mutumin da yake da talaucin da ba zai iya ciyar da kanshi abincin shekara guda ba, ko kuma abincin wata 6. Wannan shi ake ce miskini. Kaga kenan a nan kusan dukan miskinai ne kenan. Eh, amma dukkan mutumin da yake da ƙarfin da zai iya ciyar da kanshi abincin shekara, wannan ba miskini ba ne. Da haka ka taimake shi idan kana da hali, ka tallafa masa. Wabni sabil, kuma ka taimaki mutumin da yake tafiya a hanya guzurin shi ya ƙare. Akwai mutum ko da ku a garinsa mai kuɗi ne shi mutumin, amma yanzu ya zo garinku, abincin shi ya ƙare, kuɗin da ya riƙe a hannunsa yake bulaguro shi kuɗin ya ƙare. To yanzu ka tallafa mishi, ka taimaka masa, abu ne mai kyau. Ƙur'ani ne tabbatar da wannan. Sannan warrifqi bil mamluk, sannan mu zan masu tausayawa bayi da Allah ya aza su a hannayenmu. Bawa shine mutumin da ake kamo shi a filin yaƙi idan aka ja ka ci garinsu da yaƙi. To idan kana da bawa a hannunka yanzu, sai ka ce idan mutum na da housemate, kana da macen da ke ma wanke-wanke a gida, ko ke ma shara, ko tana muku girke-girke, to wannan ka kyautata mata, kada ka cutar da ita. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan kuka sa masu bayinku za su muku aiki, annabi sallallahu alaihi cewa ku taimaka musu idan aikin ya fi ƙarfin su. Idan an dafa abinci, sun dafa muku abinci, manzo Allah ya ce ku zo ku zauna da su ku ci abincin tare. Idan ba za ku iya cin abincin tare da su ba, manzo Allah ya ce ku ɗiba a hannu ku ba su su je su ci. Amma da asali yadda ake kafin zuwan musulunci, bawa ne zai je dafo maka abinci, ya sha zafin wuta, ya sha zafin hayaki da tururin hayaki, daga ya kawo ma sai ka tashi ka je ka. Kuma shi zai je nema kan shi me zai ci, kai kuma zaka sa wannan abinci a gaba ka cinye. Shi yasa manzo Allah ya ce ku tufatar da su irin kayan da kuka sa, ku ciyar da su abincin da kuke ci. Abdullahi dan Umar idan ya tashi zai yi dinki, sai ya kala biyu, nashi ɗaya, na bawan shi ɗaya. Akwai lokacin da za su yi tafiya da Abdullahi Umar da bawansa, sai ya zama raƙumin da za a yi tafiya da shi raƙumi guda ɗaya ne. Gashi Abdullahi Umar ya musu kaya anko, irin kayan da ya yi shi kuma yawa bawan nashi. Garin da suka tafi, sai mutanen garin suna jira su ga Abdullahi dan Umar ya zo akan raƙumi ko akan jaki. To sai ya zama Abdullahi Umar za su tafi, sai suka yi ton ton. Ya ce wa bawan nasa, idan aka yi tafiya na kilomita kaza za ka ja ni, in.
In ai tafiyan kilomita kaza zan ja ka, in ai tafiyan kilomita kaza za ka ja ni, in ai tafiyan kilomita kaza zan ja ka. Lokacin da ya zama za a shigo garin, sai ya zama turn ɗin bawan ne, ba turn ɗin Abdullahi ɗan Umar ba. Sai bawan ya ce, "Yabna Umar, ka hau, dan bai kamata mu shiga garin ina sama kana ja na ba." Sai ya ce, "A in nayi haka na yi zalunci." Sai ce, "Na maka alfarma." Sai ce, "Ba na so." Da aka shigo sai aka ga ya jawo bawa kuma kayan su iri ɗaya. Sai mutanen garin suka ce, "Waye ne Abdullahi dan Umar?" Sai ya ce, "Gani." Suka ce, "A'a, to shi na saman nan fa?" Sai ya ce, "Bawa na ne." Ce, "Ikon Allah, to kuma ya aka yi kai kana ubangida yana jan bawa?" Ya ce, "Haka addinin mu ya karantar da mutane." Suka ce, "Mun yadda addinin ku na addinin adalci ne. Idan kana da driver yana jan ka a mota ku tafi Kano, in yana tafiya ga ya gaji ya fara hamma, ce ne parking, ka karɓa ka ce koma gefe, ka ja shi. Idan kun je Wudil ya baccin ya tafi, sai ka ce zo ka karɓa kai ma ka ƙara ɗanawa. Amma wai ba wai dan zaka biya shi kuɗi ko ka ɗauke shi a matsayin lebura dole dole shi zai ja ka daga nan har Kano, daga nan har Lagos, daga nan har ina, ba musulunci ba ne. Annabi ce idan kun sa su aiki ku dinga taimaka musu, dan kama mishi, dan masa kaza, ku dinga taya su mana. Alfarma ce Ubangiji ya maka, inda Allah ya so da yanzu kai ne bawan, shi ne ubangidanka. Kuma abin da ake cewa ka masan zaka so a ce ya maka dan kai ma ka samu sauci a rayuwarka. Amma wani sai a loda wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa. Idan ko bawa da yana shiga gidan mutum, mutum na da mata, zaka samu dan saboda gudun kar wani abu ya faru tsakanin bawan da matar mutumin, sai dan dake bawan, ya sa yan mare tsakanin zuwa guda biyu ya fasa, dan ya zan bawan bai da sha'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulunci duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To ana so bayi a dinga tausaya musu, a dinga jin kansu. Wayan hauna sana ahli sunna suna hani anil fakhri, game da alfahari. Alfahari shine ka dinga faɗa da baki, Allah ya mun kaza, ni na yi kaza, ni nake yin kaza, ina yin kaza, fakhr. Amma akwai abin da malamai suna cewa kana iya faɗin wata ni'ima da Allah ya maka, shi wannan at-tahadduth bi ni'matillah ne, yi wa Allah godiya ne wajen, amma bi ni'mati rabbika fahaddis, wannan ka faɗi ni'ima, wannan kuma layin shi daban. Amma idan kana faɗin abin dan ka kaskantar da wani, ko ka tozarta shi, ko ka nuna cewa shi ba akwai ba ne kai ne, to yanzu wannan shine alfakhr ya zo. Amma idan kana faɗa ya babu ni'imar da Allah ya maka, wannan babu komai. Ko kuma kana faɗa dan wani manufa kyakkyawa, kaman Abdullahi dan Mas'udu yakan ce, inda a ce zan san wani mutumi yanzu cikin mutanen da muke rayuwa wadda ya fi ni sanin littafin Allah, ya fi ni sanin Ƙur'ani, ya fi ni sanin ma'anonin ayoyin Ƙur'ani, kuma zai yi in hau abin hawa in je inda yake. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, wallahi da zan hau abin hawa in je dan ƙara karatu a hannunsa. Kaga yanzu wannan ya faɗi wani abu ne da Allah ya masa na baiwar haddan Ƙur'ani da kuma sanin Ƙur'ani, amma yana faɗa da manufa guda biyu. Manufa ta farko shine ya nuna wadda yake musu magana muhimmancin aji a nemi karatu. Na biyu kuma, wadda ba su san irin baiwar da Allah ya masa da ni'imar da Allah ya masa ba su sani dan su zo gaban shi su kuma su yi karatu. Kaga at-tahadduth bi ni'matillah. Amma idan ya zanto kana yi ne saboda alfahari, to wannan ka ɓata ladanka, Allah kuma baya so. Wal khuyala, sannan kuma an hana jiji da kai. Shi kuma wannan a zahiri yake tafiya, a cikin aiki ne. Ka ɗaga ka faɗa sama, kana tafiya kana numfashi da ƙyar, kana tafiya kana magana kana hutawa, kana abu, kana wahalar da mutane saboda suna su gane kai ɗin waye, kuma kai ba komai ba. Alkhuyala. Na sha baku labarin Sayyidina Umar. Ya taɓa ganin wani ya zo wucewa, sai Sayyidina Umar ya gan shi ya cika layi shi kaɗai, ya buɗe hannu yana ta tafiya yana takama, yana ta tafiya ya cika layi. Akwai ma da ya rasu ba mai tafiya yana cika kwalta. To sai Sayyidina Umar ya ce masa, "Kai, a kira mu wancan mutumin." Aka kira shi, sai ya ce, "Me yasa kake tafiya irin haka kana cika layi?" Sai ya ce, "Kai Umar, baka san ni ba ne?" Umar ya ce, "A ni kwa na san ka, zannan ga ma kai waye." Sai ya ce, "Kai bawa ne cikin bayin Allah, asalinka ƙazanta aka haɗa da abin da idan ya fita a jikin mace ma sai ta daina sallah. Ka fito ta waje da jikinka da ƙazanta, tun kana yaro ka yi kashi ka yi tumbuɗi, ka girma cikin tumbinkan nan kashi ne, in ka je ka tsuguna sai ka toshe hanci, idan ka mutu mushe za ka zama, Mu je mu ɗauke ka mu lafta ka a rami, kuma ka kumbura ka fashe ka zan mushe. Ya ce, to wani definition ɗinka ne wadda baya cikin abin da na faɗa? Sai mutumin ya ce, eh, kuma fa haka ne wallahi. Umar, ka fi ni sanin ni waye. Umar ya tashi ka tafi. Yana tashi sai ka faɗa ƙasa, saboda ya ji an masa full definition ɗin shi waye. Wannan ba shi ɗan adam ba, an halicce ka ne daga ɗigon mani. Laqad khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Allah ya ce mun halicce ka da ɗigon mani da muka cakuɗa shi, Allah ya ce, da jinin al'adan mamarka. Allah ya ce mun kawo ka idan mu gwada ka a duniyar fa. Ka zo nan duniyar jarrabawa ka zo yi. Da haka kuma yanzu dukkan mu nan cikin mu duk da kashi. Wani ma an kaje ka tsugunna kai kake abin kamar ka toshe hanci. Eh mana, in ka mutu aka je aka sa ka rami, jibi inda za a tona ramin makabartan ma ba zai a shiga saboda ɗoyinka sai ya cika wajen. Za ka kumbura ka fashe ka zama tsutsa. Shine faɗan adam ɗin fa. Idan ka bi Allah, ranka yana cikin aljanna. Duk wannan abin da kake gani a kogin tifa babu komai, ƙasa ne dama. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Da haka wal kuyala, ba a son takama da jiji da kai don na isa. Ko da Allah ya maka ni'ima ba a so. Ko da shi sa ga Allah ya ce innal insana yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yakan yi dagawa, yayi girman kai wai dan ya ga yana da dukiya. Dukiyar fa Allah ya ce mu muka bashi, kuma ya zai yi girman kai, ya zai yi takama abin da mun ga dama Allah ya ce za mu ƙwace. Allah dai ɗaya kan yi bature da kan ɗaya kan da Allah ya kamar da bature baki. Idan Allah ya so ya azurta ka, in ya so ya tsiyata ka. Da haka Allah baya so wal baghi. Allah ko baya son ƙetar iyaka da zalunci. Allah baya so, ba a so ka dinga ƙetar iyaka, kana abubuwan da ba su dace da kai a shari'ance ba, ba su halatta a shari'ance ba, ka dinga zaluntar mutane, shari'a ta hana. Wai su tsalati Allah khalqi, ko ba a so ka dinga nuna mutane kai fa kai ne superior a kansu, ba a so. Ko da kana shugaba ana so ka zama mai tawali'u. Wannan tawali'un naka shine zai kusantar da kai zuwa ga Allah. Kuma zai yi ka dinga ɗaga mutane ka faɗa kana ganin cewa kai kafa kai ne kaza, kana ta ɗaga ka faɗa a kansu. A cikin sunan zai yi akwai da sun fi ka daraja a wajen Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. To baka san zuciyarsu ba, baka san alaƙar su da ubangijinsu ba. Zai yi ka ɗaga wani kai ya zama ya fi ka daraja a wajen Allah, sanadiyar ɗaga kan na Allah ya fushi da kai. Ba su bi haƙƙin, ko da kana da dalilin da yasa za ka ɗaga kafaɗa, to kar ka ɗaga, ka zan mai tawali'u. Aw bi ghairi haqqin, ko kuma ba ma dalili, to ba a so ka ɗaga. In har akwai dalili ma an hana mutum mai kuɗi, mai mulki, mai ilimi, an hana shi ɗaga kai, to ya ga jahili, ya ga talaka, ya ga wanda ake mulka? Ai shi ya fice ta kai ɗaga kai ai, saboda shi abin da yake sa ɗaga kan bai da ku guda ɗaya, bai da mulki, bai da kuɗi, bai da ilimi. Amma zaka ga wani saboda zunzurutun sai ya ɗaura kanshi masifa, sai ya yi ƙarya ya nuna shi fa shi ne. Tun yana ɗaukan abin a matsayin ado, ya yi haka da kafaɗar shi yana nuna isa, bayan zai makale ya zauna a haka, kuma haka zai rayu har ya mutu. Eh mana, bayan ba haka yake da, bayan normal ne irin namun nan, amma saboda yana yin cara za ga ya ɗan yi wani ƙwambarewa kaɗan don ya ja hankalin mutane kan cewa shi fa shi kaza ne, shi shine kaza. Yau da gobe har ƙashin bayan zai san ƙari a haka. Da haka ko da yana so bayan ya koma, to ba zai koma ba. Yana wahalar da kanshi sai ya kai kanshi matakin da ba bai wannan matakin. Yana wahalar da mu wajen muna kallon shi ya kwambare, kuma ba san me yasa ya kwambare ba. Kun gane karatu? Amma yanzu misali sai Dangote ya ɗaga kafaɗa sama, sai mu ci alan guru, Allah ya ƙara girman kafaɗa. A ai mana matatan mai fa mafi girma a Afirka fa. Eh, ko ba sai akwai dalili ai. Ilimi ne mutum yake da, wala Allah in ilimin ba na Allah ba ne, kaga sai sa yayi girman kai. Mulki yake da, in bai tawali ba sai ya ji Allah ya kona shi. Dukka ma ba a so, ko me Allah ya baka ba a so ka daga kafaɗa. Allah so yake a sauke kafaɗa ƙasa. Shi yasa Luqman yake cewa wala ya bunayya wala tamshi fil ardi maraha. Yace ya ɗana, kada ka ringa tafiya a ban ƙasa kana takama, innaka lan takriqal ard. In kana tafiya ba za ka huda ƙasa ba, walan tablugal jibala tula, kuma ba za ka kai dutse tsayi ba. A Isra Allah ya ce kullu zalika kana sayyihun rabbika makruha. A cikin Isra'i Allah ya ce dukkan wannan abin da muka ambata, da ka faɗa sama da takama da nuna isa da jiji da kai, Allah ya ce zunubin shi a wajen Allah babba ne, abin ki ne a wajen Allah, babban laifi ne.
Shi yasa duk mutumin da ya zama mai takama da jiji da kai da nuna isa da girman kai, manzo Allah ya ce horon shi a kiyama shine za a maida shi kaman tururuwa ne, ko kaman kiyashi, ko kaman cinnaka, a ajiye shi a farfajiyar filin kiyama. Manzo Allah ya ce mutanen filin kiyama za su na taka shi ba su ma san yana ƙasan kafarsu ba. Mai faso ya kwaso fasansa, mara faso ma ya kwaso rashin fasansa. Dan ba lokacin musibar da ke kan mutane ba za su tsaya ganin me a ƙasa ba, saboda wani abu dai ka ga kaman kiyashi. Annabi ce haka za a taka ka, ko ba za ka ba kai saka yi magana ba, ba kai saka ihu ba, kowa sai ya taka ka. Dan ka gane cewa yadda ka daga kai sama, to Allah sai ya kaskantar da kai. Sifa ce cikin sifofin Allah fa, al-kibriya'u ridai wal azamatu izari. Allah ya ce girman kai, inji Allah, mayafi na ne, jiji da kai gyauto na ne. Allah ya ce fa man naza'ani fi wahidan minhum adkhaltuhu nari. Allah ya ce duk wanda ya ce zai yi jayayya da ni, zai yi tarayya da cikin ɗaya daga cikin sifofin nan, Allah ya ce sai na sa shi a wutata. A wata raya manzo Allah ya ce, Allah ya ce azabtuhu binari, sai na azabtar da shi da wutata, inji Allah. Shi yasa ake ce al-kabirul muta'al. Allah shine babba, al-kabir al-muta'al, wanda ya ɗauka akan kowa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah shine mai rinjaye akan kowa. Shi yasa an ba da ban Allah ya rinjaye akan kowa ba, kai tai Allah zai kashe bayi. Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah ne yake kashe kowa dan yafi ƙarfin kowa. To shi yasa baya so ka yi jaya da cikin wannan sifar, kar ka yadda, ba ɗabi'a kirki ba ne. Wa ya'muruna bi ma'alil akhlaq. Sannan kuma ahli sunna na umartan mutane su zanto suna sifantuwa da halaye maɗaukaka. Gaskiya ne, riƙon amana ne, tausayi ne, ka taimakekeniya ne, duk ɗabi'a mai kyau, halin ƙwarai, halin kirki, ahli sunna na umarni da ayi. Wa yanhauna an sifsafiha, kuma suna hana ɗabi'u marasa kyau. Kada ka zama maƙaryaci, kada ka zama mayaudari, kada ka zama macuci, kada ka zan kaza, duk ana hanawa, ana hanawa. Kar ka zan kana yi duk wata ɗabi'a mara kyau, ana hanawa. Wa kullu ma yaqulunahu wa yaf'alunahu min hadha wa ghairihi. Ibn Taymiyyah ya ce dukkan wannan wanda muka ambata na cewa ayi da a bari, Ahlus sunna na faɗi kuma suna aikatawa, dukkan waɗannan da ma wasu da ba a kawo ba, fa inna ma hum fihi muttabi'una likitabi was sunna. Mun samu in ababan ne a cikin Alƙur'ani mai girma da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk abin kaga mun kawo ayoyi, ai Allah ne ya ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Duk abin da Allah bai ce ayi ba, ba za mu yi garaje ba. Abin da manzo Allah bai ce ayi ba, ba za mu yi garaje ba. Da haka abin da Allah ya ce mu sai ayi, abin da Allah ya ce a bari sai a bari. Da haka ka zan a duk lokacin da za ka yi abu, ‘yan uwa, mu riƙe wani abu. Malamai suna cewa abu na farko shine ka tsabtace zuciyarka in za ka yi ibada. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a. Allah ya ce ba umarce su su yi bauta ba sai suna face sai suna masu tsarkake zuciyarsu. Dan Allah za ka yi, ba dan wani Allah ba. Ka tsarkake zuciyarka, sallarka ne, azuminka ne, karatun Qur'aninka ne, aikin hajjinka ne, ka zan kana yi. Sannan ka yi kuma yadda aka ce ka yi. In yanzu misali dukkan mu nan sai muka ce kai mun gaji, mun gaji, sallar ishan nan kusan me za mu yi, tunda dukkan mu a nan muke kuma galibin mu a nan muke sallah, to mi sallan ishan nan raka'a biyu mana, tunda gobe asuba mun yi bacci mun tashi da ƙarfi mu, sai mu yi hudun a asuba gobe, kaga mun yi swap, ai raka'a 17 din ya samu. Ko mu ce to tunda yau asubahi mun tashi, kun ga za mu je yau kowa zai fita gona, to asbahin tunda mun tashi da ƙarfin mu, mu yi huɗu kawai, in muka zo isha sai mu yi biyu, ba dai raka'a 17 duka ya fita ba, Allah ba zai karɓa ba. Me yasa? Ba haka annabi ya koyar ba. Annabi yana yin biyu ne da asuba, huɗu da azahar, huɗu da la'asar, uku da magariba, huɗu da isha'i. An fahimta? To da haka ya zama idan za ka yi abu farko, malamai suka ce farko idan za ka yi abu daure ya zama zuciyarka clean. In Allah ya tare ka ya tambaye ka wannan aikin dan wa ka yi, kar ka yadda ka je wa Allah akwai kes ɗin wani aikin da ake wa Allah kawo wani. Kar ka yi wannan kuskura.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka tashi kiyama, Allah madaukin sarki zai ce man ashraka, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya min aiki, wani aiki cikin ayyukan da ake min ni kadai, sai ya gwama da wani ya min dan wane kuma shi ma ya gani ya yaba, Allah ya ce zan bar shi da shi da wannan, ya je ba shi ladan san akwai ladan. A wata riwaya manzo Allah ya ce za a ce ku tafi zuwa ga Allah tura'una, wanda kuke nuna musu amali kuma ayyukan ku, hal tajidum jaza'a, za ku samu lada a ranar kiyama. Dan adam bai da lada, bai da zunubi, ballantana ya baka kyauta. In yana da iya shi ma sakamakon aikinsa ne, shi ma nashin ku gani yake kamar yarina. Wa tariqatuhum, tafarkin ahlus sunna shine hiya dinul islam, addinin musulunci, allazi ba'atha Allahu bihi Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Shine maganar da muke zama idan za ka yi addinin ka gaba ɗaya ka cokam, ya zama ka koye shi ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko da ba komai, idan ka je kiyama kana da madogara da ka riƙe karatunka ya zama irin wadda manzo Allah ya koya. Shi sa Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce sallata ku fai irin yadda kuka ga fa ina yi. Saboda da kai irin sallah ba ta Annabi ba, Allah ba zai karɓa ba, dan ba haka aka ce kai ba. Dole kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lakin lamma akhbar Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya bamu labari cewa anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqa, manzo Allah ya ce al'ummar shi da hankali hankali, kaɗan kaɗan kaɗan, za ta rabu har zuwa gida 73, kulluha finnari illa wahida. Manzo Allah ya ce ɗaya ce za ta shiga aljanna, 72 duk suna wuta. Wahiyar jama'a, manzo Allah ya ce su ne jama'a. Abin da ake nufi da wannan, asalin wannan maganan hadisi ne, manzo Allah yake cewa iftaraqatil yahud ila 71 firqa, Yahudawa sun rabu zuwa gida 71. Ai ko yanzu kana ganin coci coci kala kala ba, duk wannan rabe ne, St Mary, ECWA, wane ne wane ne wane ne, Evangelist, menene mai EYN, dukka sunan ƙungiyoyin da Yahudawa suka rabu ne fa, da wadda Nasara kuma suka rabu. Manzo Allah ya ce waftaraqatin nasara lathnatayn wa sab'ina firqa, Kiristoci sun rabu zuwa gida 72. Annabi sai ce wasataftariqu hadhihi al-umma, da sannan a hankali yau da gobe wannan al'ummar ta ma za su zo su karkasu su rarrabu zuwa gida 73. Manzo Allah ya ce dukka 72 nan suna wuta banda ƙwaya ɗaya. Sai malamai suka ce abin da ake nufi, wasu malamai sun yi rubuce-rubuce game da shin wannan 70 da ɗin an riga an rabu. Akwai littafin Al-Milal wan Nihal na Ash-Shahristani, akwai Al-Milal wal Ahwa'u wan Nihal na Ibn al-Marayi, ya rubuta littafi sukutum Iftiraqul Umma, al'ummar yadda annabi al'umma zalla za ta rabu. Ya ɗauko tun daga farkon lokacin da aka fara samun Shi'a. Shi'a ta rabu zuwa Shi'a Imamiyya, Shi'a Isna Ashariya, Shi'a kaza, Shi'a kaza, har ya zo zuwa su Khawarij, zuwa su Murji'a, zuwa su an gane Jabariya, Qadariya, waye, har aka zo aka samu 70 da. To sai wasu malamai suka ce wayannan 70 da aka samu zai yiwu su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, kuma zai yiwu ba su ba ne. To amma mu riƙe wani abu, malamai suna cewa wayannan wadda suke da wani aƙidu wadda misali ya ci karo da abin da Ƙur'ani ya karantar ko Annabi ya karantar. Yanzu misali mu ɗauki ƙadariya, wadda manzo Allah ya ce majusu hazil umma ba, majusawan wannan al'ummar, su cewa suke yi duk abin da bawa yayi da Allah ya ce inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar, kowane abu Allah ya ce mun rubuta shi da kaddara. Allah ne kaddara wa bawa zai yi sallah, yayi sallah. Ya kaddara mishi zai yi zina, yayi zina. Suka ce kuma ta ya Allah zai azabtar da shi bayan shi kaddara masa? Kaga wani tunani mara kyau. Qul inna Allah la ya'mur bil fahsha, Allah bai da alfasha. Jabariya su kuma suka ce shi fa bawa kaman ganyen bishiya ne, bawa ba kaman ganyen bishiya ne, inda iska ta kada nan yake yi.
In iska ta kaɗo daga gabar zuwa yamma, to ganyen yamma zai yi. In iska ta kaɗo daga gabar, daga kudu zuwa arewa. Suka ce da haka in kana da imaninka, ka riga ka musulunta, ka yi imani, suka ce ka sheƙi ayarka, ba matsala. Kamar yadda ka san idan arne ya yi aikin zunubi, ya yi aikin zunubi a rubuta mashi zunubi, in yi aikin lada ba za a ba shi lada ba, saboda wa man yabtaghi al-islami dinan falan yuqbala minhu fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce duk aikin lada zai ba zan karɓa ba. To sai suka ce kai idan kai aikin lada, tunda ka imani, za a karɓa, kai zunubi ba za a rubuta maka ba. Kai ka ji fiqihu. Kai da wannan fiqihun an Allah masarki bai takaita mana ya mutu ba, da yayi na su ai da yanzu kowa dan iska ne. A to an ce idan kai aikin ƙwarai za a rubuta maka kana mumini, in kai aikin barna babu. Kamar da shi arne, shi na arne eh haka ne. To amma suka juya abin suka ɗaura shi akan musulmi, wadda kuma ayoyin Qur'ani sun saba haka. Allah ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man mithqala dharratin sharran yara. To in da an ce in kai aikin alkhairi zaka gani, in kai sharri zaka gani, kenan ba magana a ce in kai sharri babu shi a littafin ka. Wa qalu ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ya ce ranar kiyama mutanen banza za su ce ma li hadha alkitab, me yake damun wannan littafin ne? Wani littafi ne wannan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan, bai ha'intar laifi ƙanana da manya, lada ƙanana da manya, illa ahsaha, face sai ya ƙididdige su. Allah ya ce wajadu ma amilu hadira. Allah ya ce suka tarar da abin da suka aikata a gabansu na alheri da na sharri. Yasa Allah ya ce ubangijinka ba zai zalunci bawa da ɗai ba. Me Allah zai idan ya zalunci? Kamar ya fa Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. To da haka kaga irin wa'annan sai zamanto ya zo akwai kuma yanzu kaga misali aqidar ash'ariyya, wanda shine da farko farkon lokacin da ake karatun fiqh ake karantawa ba, kun tuna? Eh, sai a ce alwujudu samuwa, wal baqa'u wanzuwa, kun tuna? Wal mukhalafatu lil hawadith, sassa qawaidi sabawan kamanni, kun tuna? A ciki akwai aqidu wadda ba su da kyau. Akwai shi kan shi al'ashari da ya rubuta daga baya ya zo ya janye a fantewa da ya rubuta ma wani kuma ya riga ya fantsama ya shiga duniya, amma ya zo ya dawo. To da haka abin da ake nufi, koya aƙidan mutum yake, in dai har aƙidar bata kai mutum zuwa ga kafirci ba, bata yi faɗa da hadisi ba, bata yi faɗa da aya ba, yana nan a babin mai laifi ne in yayi abin da ma'asiya sunan shi. Idan aka je kiyama, yadda ka san mai laifi ne, zai shiga wuta gwargwadon laifinsa, daga baya zai shiga aljanna. Kaman kuma kai kuma duk kirkinka, duk yadda ka tsaya aqidar ka taka, misali ba abin da ya ci karo da Qur'ani, ba abin da ya ci karo da hadisi, kai ahlus sunnan kuma sai amma ka samu ka yi zina, ka ɗan yi ƙarya, ka ɗan yi caca, ka yi kaza, kai ma mai laifi ne ba, tare za a sa ku a wutan a ƙona ku. Shi ta fuskar ababen da ya ƙudure, kai kuma ta fuskar ababen da ka aikata. In babu shirka, daga baya za a fito duka a zuwa tafi aljanna. Mutumin da mai imani ne, babu shirka a ayyukansa, baya taɓa dawama a wuta, ko ya shiga zai fita. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Allah ya ce dukkan laifin da bawa zai yi, in dai babu shirka, wallahi Allah yana yafe masa. Amma Allah ya ce duk wanda ya mun shirka, duk wanda ya mun shirka, Allah ya ce wannan ya bata bata mai nisan gaske, ya bata bata mai nisan gaske. Duk laifi Allah yana yafe wa bawa, zai maka gafara, ya maka afuwa, ya yafe maka. Amma laifin da ya zama na shirka ne, wannan Allah ya ɗaura wa kanshi cewa ba zai yafe ba, ba zai yafe ba. Amma duk wani laifi, duk girmansa, wallahi alazim, duk yadda ya kai da girma, in dai ba shirka ba ne, shirkan ma idan ka tuba ka ce ka dina, Allah zai yafe maka. Amma in ka mutu kana yi, walaysat tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladhina yamutuna hum kuffar ulaika atanna lahum azaban alima. Allah ya ce duk wanda ya mutu yana arni, Allah ya ce wannan sanadin azaba mai girman gaske. Allah ka kiyashe mu. Da haka to malai cewa Wa fi hadithin anhu annahu sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi cewa hum man kana ala mithlu ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Manzo Allah ya ce jama'ar da na faɗa a wancan hadisin na sama, annabi ya ce su ne wadda suke kan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Abin da Allah ya faɗa a Qur'ani shi yake, abin da Allah ya hana ana hanuwa. Wato shi ba mu gane wani abu, wallahi yan uwa, gyaran bawa ko a bakin ɓacaccen bawa ne, wallahi in ka ɗauka zai taimake ka. Wannan Ramadan ɗin da ya ƙare, wannan Ramadan ɗin, Mustapha, na taho kafin mu zo mu shiga tafsiri, sai na ga wasu gayu guda biyu, dukkansu da irin kansu irin na gayun nan, an tanɗe ƙasan gashin saman, an masa wannan bargo-bargon. Eh, suna tafiya ta nan suka bullo, sai suka yi wannan layin. Ɗayan sai yake cewa ɗayan, "Wallahi barin gaya ma gaskiya, ni na san aibin da zina ta jamu, wallahi ka daina. Idan baka daina ba, wallahi sai ka daina samun kuɗi." Sai ya ce masa, "Dan kai ka tuba?" Sai ya ce, "Ni ma na sha wuya, shi sa ba na so ka sha wuya." Wallahi alazim. Sai ya ce, "Ka tuna wani, ka kalle shi da ya ɗauke ta gaye, ya ɗauke ta ado, ga yadda ta maida shi. Wandon jikin shi sai da ya fi ƙarfinsa. Wando da ya sa a kwankwasansa, da yana sa wanduna masu tsada, sai da aka waye gari duk wanduna masu faci-facin ne yake sawa." Iya abin da na tsinta kenan. Sai na ce, "Allahu akbar." Kun gane? Gaye ya zama malami. Eh, gaye yana gaye wa'azi, so ya juta ne shi ba, ai ya juta ne. To shi yasa ana so kullum ya zama al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama abin da su zama masu gina abin su, abin da zai taimaki junansu. An gane? Shi yasa abin da yake cewa muna hana kaza, muna cewa ai kaza, muna hana kaza. Wannan hanin fa karkace wai sai a bakin malami zaka ji, ko a bakin waye, in dai gaskiya ce ka ɗauka. Shi yasa malamai suna cewa ba sai wanda baya laifi ne zai wa'azi ba. Idan ka ce sai wanda baya wa Allah laifi ne zai maka wa'azi, ba wanda zai ma wa'azi. Ka gaya mun a duniyar ne wanda baya wa Allah laifi, gaya mun, babu shi ai. Amma idan yayi wa'azin ya sauke wani nauyi da Allah ya ɗaura masa, wa Allah sayriyan wannan Allah shi ma ya shirye shi ya bari. Yake cewa sannan sarar mutamassikuna bil islam al mahad al khalis an shaubi hum ahlus sunnati wal jama'a. Yace sai zama daga nan wanda suka yi riko da musulunci tsantsansa, wadda ya kauce wa dukkan wani abu da ake cakuɗa shi na ba shi ba, su ne ahlus sunna tsantsa. Kullum ƙoƙarin ahlus sunna shine ina ne yanzu wannan sallar da nake yi ina zalsatul istiraha misali, to a ina aka samo ta? Sai a baka dalili, right? Idan babu dalili sai ka ce to a batta. Abu kazan nan me dalilin sa da ake yi abu kaza da sunan ibada muke yi? To amma a nan fa mu gane wannan muna maganan abin da ya shafi abin da za ka yi ka nemi lada a wajen Allah. Shi abin da ba neman lada ake ba nan kam ba wanda zai buƙaci wani abu a wajenka. Mutum ne yanzu sai ya ce ƙwarrance da ni, ka iya cewa ya kama maka aya ko ya kama hadisi? Wannan bai shafi wannan ba, an gane? Ko yana yin wani ɗinki ka ce to kawo mana inda Allah ya ce. A'a, ana maganan abin da ake neman lada ne a wajen Allah. Sai nake cewa fihi musiddiqun, a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an samu wadda suke sun kai matakin siddiqiyya, wadda kaga suna baka siddiq, ana shi a siddiq ai tun ana garin Makka ya samu wannan sunan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, annabi ya zo ya tara mutanen garin Makka ya faɗa musu cewa ai a daren nan ya je Baitul Maqdis, ya je saman bakwai, ya gana da Allah, ya dawo. Mutanen garin Makka suka ce yauwa an zo wajen karatun. Dama kullum kana faɗin abu muna cewa ƙarya ne, Abubakar ne kullum yake gaskata ka, to shi ma in yi wannan sai ya ƙaryata ka. Abubakar bayan aka je a gaya mishi, Aka ce yau kuma mutumin ka ya zo da abin da kai ma ya kaƙayyata shi. Yace menene? Aka ce kaji kaji abin da Muhammad ya ce. Yace Muhammad din ya faɗa? Aka ce ya faɗa. Yace wallahi na gaskata shi, wallahi na gaskata shi. Aka ce manzo Allah gafa abin da Abubakar ya ce. Yace manzo Allah sai ya ce Allahu akbar, as-siddiq. Daga ya samu as-siddiq din ai Abubakar Siddiq mai gaskatawa. Nana Maryam mata ƙauna ummuhu siddiqatun kana ya kula ni ta'am, ita ma ta kai matsayin siddiqiyya. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min kafa billahi alima. Allah ya ce wannan tawagar da kaji daga annabawa a lahira, Allah ya ce sai siddiqai irin su Abubakar, irin su Nana Maryam, sai shuhada, sai salihai. Allah ya ce idan ka ga a kiyama kana cikin abokanan zaman wa'annan mutanen, Allah ya ce ma dalla da kai, ya rabbal alamin ka bamu. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce ma dalla kai, abokanan zama sun yi kyau inda wa'annan ne. Sai Allah ya ce zalika al-fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah zuwa ga bayi. To Allah kamar wannan falalar, idan ka tashi ka ganka a gefen Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Talha ibn Ubaidillah, kaga gefen wani Shafi'i, Malik, Ahmad bin Hanbal, ai ka san alhamdulillah. Amma sai ka tashi ka ganka a gefen su mawaka, ka ganka a gefen waye dan Lagos ɗin nan, ka ganka a gefen waye dan Kaduna nan, ko dan waye mai sarka a wuya, mai dan kunnan nan, ka ganka a gefen wane ne, kai ka san ta bare ai. Kuma manzo Allah ya ce almaru maman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wanda ka san kana so a tashi ƙarshe a kiyama, zama fans ɗinsa. Eh, in ka zama fans ɗin Malik, zaka tashi Imam Malik. Fans ɗin Shafi'i, zaka tashi da Shafi'i. Fans ɗin kaza, in ka zama fans ɗin ɗan ƙwallo, zaka tashi da ɗan ƙwallon ne. Wallahi alazim. In ka fans ɗin Wizkid, Wizkid ne ko Wizkid, me yake sunan shi? Wizkid ba, da shi zaka tashi, da shi zaka tashi. Allah ka tsare mutu. Wa shuhada, akwai kuma shahidai, as-sali was-salihun, akwai salihan bayi nagartattu, Allah ka samu na ciki. Wa min alamul huda, kuma a cikin su akwai jagororin shiriya irin su Imam Malik ibn Anas, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, al-Imam Abu Hanifa. Wa masabihu duja, a cikin ahlus sunna Ibn Taymiyyah ya ce akwai kuma fitiltulu da suke haskawa mutane duhu. Kullum ana karantar da mutane addini, a gyara alaƙa tsakanin bayi da Allah, a gyara ibadar bayi zuwa ga Allah, a gyara kaza, a gyara kaza. Kullum aikin ahlus sunna kenan. Ulul manaqibi al-ma'thura, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'abota martaba ce mai girma, wal fada'il mazkura, ko ma'abota falala ce wadda abin ambatawa ne. Yasa ka duba jami'in za ka ga kitabul manaqib, Bukhari kitabul manaqib, kaza kitabul Muslim ma kitabul manaqib, kitabul manaqibul muhajirun, manaqibul ansar. Haka kowane sahabi sai kaga akwai. Yanzu muna karanta so min hadisi sahaba yi ba kuna ji ba? Kowane sahabi sai ka ji ana magana akan shi, zaka ce kaman ba wani sahabi sai shi. In aka ɗauko magana shi sai kana ganin to kuma da Usman, sai ka ji kawai kaman fa kamar shi kai ne ma sahabin. In an gama an shiga wani, sai ka ce kuma ikon Allah, ashe akwai wani ma daban haka. To haka kowa sai ka samu akwai wani abin da Ubangiji fifice shi da cikin sabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fihim, a cikin su akwai al-abdal, akwai wadda mutanen da suke ba da rayuwarsu wajen canza ɗabi'un mutane. Wasu al-abdal su ne wadda suke maye gurbin juna, wannan malamin ya rasu, wani malamin su kenan, sun ba da rayuwarsu wajen karantar da al'umma. Wa min a'immatuddin, daga cikin magabata akwai jagoran addini su Malik, Shafi'i, alladhina ajma'a al-muslimu ala hidayatihim wa dirayatihim, wadda musulmai suka ijma'i kan cewa shiryayyu ne kuma sun shiryar, wa dirayati da kuma sanin su ga addini. Yasa kai gani sai a ce Imamu Malik ya ce, a Malikiya muna cewa kaza, Shafi'i ya ce, a Shafi'iya kaza ake cewa. An yadda da shiryar su ne, an yadda da ilimin su ne. Wa mutaifatul mansura, wannan tawagar ta ahlus sunna ya ce su ne masu rabauta, alladhina qala fihim an-nabi, wadda akan su ne annabi ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirin, ba za a gushe ba, al'ummata ba za ta gushe ba, akwai tawaga a cikin su suna tsaye ne kyam kan gaskiya kuma bayyana gaskiya suke, La yadurruhum man khalafahum, duk wanda ya sa musu baya damu su idan wani ya saba mana. Wala man khazalahum, ko wanda ya kaskantar da su, hatta taquma sa'a. Manzo Allah ya ce haka za a dinga samu har a tashi kiyama. Fa nas'alullaha al'azima an yaj'alana minhum. Ibn Taymiya ya ce muna roƙon Allah madaukin sarki ya sanya mu cikin su. Wallahi yuziga qulubana ba'da idh hadana. Allah kuma muna roƙon shi kada ya zamar da zuciyarmu daga kan tafarkin ƙwarai bayan ya riga ya shiryar da mu. Wa an yahaba lana min ladunhu rahma. Allah kuma yana ya mana kyautar rahama daga wajensa. Allah kamar rahama daga wajenka. Innahu huwal wahhabu. Allah shine mai kyautar rahama. Wallahu a'lam. Allah shine mafi sani. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allah tsira da aminci su tabbata ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine ƙarshen littafin Al-Aqidatul Wasitiyya. Da muka gama littafin Aqidatul Tahawiyya da muka sa shi ko mun yi karatun shekara 1 da wata kamar 6, dan na ga mun fara shi on 20 22 27 October 2014. Kaga kusan shekara 1 da wata 6 ba 2024, shekara 2 ba wata. Yanzu yana 2026 ne ai. 24, 25, 26 muke yi. Sai watan 10 ya zo ne cikin shekara biyun ai. Har yanzu baka yi aure ba ne? Shi ka kake mai irin wannan abin ai. Ɗaya da rabi ne yawa. A insha Allah ta'ala kuma kai tsaye rana ita yau akwai sabon littafi da za mu fara. Za mu fara Tariqus Salihin ne ila Rabbil Alamin. Littafi ne mai matuƙar fa'ida sosai. Abin da yasa na zaɓe shi da cewa shi zami ya haɗa ababai da yawa. Abu na farko, littafin Wahid Abdulsalam Bali ne. Za mu yi mun bar mun tsara za mu yi shi ne saboda a cikin shi akwai tarhib, akwai tsoratarwa, akwai targhib, kwadaitarwa, akwai kuma adab, ladubba, akwai akhlaq, halayen ƙwarai, akwai wani abu na ɓangaren ibadat, akwai kuma ɓangaren mu'amalat, akwai kuma wani abu na ahkam, hukunce hukunce na tashri'iyya. Da haka zai zama littafin zai amfanar da mu. Akwai azkar ma a ciki, akwai ɓangaren fadul istighfar, fadul la ilaha illallah, akwai azkar da ya kamata mu dinga sanin su, kamar yadda ka san muka shigo wajen su kamar mun shigo Hisnul Muslim kuma. Da haka faɗin littafin yasa na ga cewa to zai amfanar da mu sosai sosai. Girman shi bai wuce girman wannan littafin ba. Insha Allah ta'ala kai tsaye rana ya ce shi za mu fara. Da haka wadda suke da sarari su samu su mallaka, sannan wadda kuma yake da sarari ko wadda yake da wadda zai iya magana ya siya mana na masallaci, kamar da duk littafin muka sa muna fadarwa irin sanarwa irin haka, wadda ya zama zai iya siya copies ma al'umma wadda in suka zo karatu su ɗauka su karanta su bashi a masallaci, ƙofa a buɗe take. Yanzu kamar lokacin da muka za mu fara suwar Min Hayati Sahaban nan a live streaming da muke, wani ya ji mu daga Jos, muna tashi a karatu ya kira ne turo 50,000. Shine wani littafin da kuka ga an siya lokacin 5,000 5,000 aka siye su, ga sunan guda 10. To da haka duk wanda zai iya siyan ko ɗaya ne, zaka siyan biyu, ka sai ɗaya naka, ɗaya na masallaci. Duk wanda wani ya zo ɗauka ya karatu, ya ji karatu, ya rufe, ya tafi ya bari, Allah zai baka lada ko da ranka ko ba ranka. In wanda baban shi ya rasu ya baban shi waƙafi, mamarka ta saka mamarka waƙafi, in kai kanka ya kai sallah dan ma zaka iya wa kanka waƙafi. Allah ya sa mun gane, Allah ya sa mun dace, abin da muka karanta ya zan daidai. Muna fatan Ubangiji Allah madaukin sarki ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure saboda rashin ƙarancin ilimi ko tuban harshe, Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah insha Allah ra'ayi to kai tsaye za mu fara shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik,